Arnatas abin ya faru da wani maraya wanda aka yi mashi kamar Allah ne ya nuna uwarsa ta babarsa ta mutu, kishiyar uwa ta wahalar da shi, ta ɗauki dabbobinsa ta yanka ta siyar, ta hana shi ma naman. Ƙarshen ta yana wani waje yana kuka, sai ya ga kamar nama, ba kama ba ne, nama ne sosai ya dinga zuban masa daga sama. Wanda naman har a laboratory a Nijar sun jarraba, an ce mai kyau ne. Yaron ya ci nama ya gaji ya bai. To ya kamata dai hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai. Sunana Munzali Muhammad Hausawa.
Wanda
ma'aikaci a ma'aikatar yaɗa labarai ta nan jihar Kano, kuma mai kawo rahotanni a shirin Taskar Labarai, sannan kuma mai gabatar da shirin kaɗe-kaɗen Afirka a gidan talabishin na Abubakar Rimi da kuma shirin Jihar Kano a Yau. Sunana Munzali Muhammad Hausawa. Ni ɗan unguwar Hausawa ne wanda aka haifa a cikin shekarar 1973, Hausawa da ke cikin birnin Kano, ƙaramar hukumar Gwale. A matsayina na jami'in yaɗa labarai, farkon abokina Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, wanda yake daraktan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, shine wanda ya fara gayyato ni shirin Taskar Labarai. Ya ce, kaga Munzali, mun yi karatun aikin jarida, yanzu aikin jarida ya buɗaɗa, lallai ya kamata kai ma ka ba da gudunmawarka a cikin gidan rediyon Kano, wanda ya jawo ni shirin Taskar Labarai, kuma na fara, wanda tun daga lokacin har zuwa yanzu, alhamdulillahi, muna yin shirin Taskar Labarai ba daina ba.
Kusan rahotanninka a Taskar Labarai sun bambanta da na Munzali, ya fahimci haka?
Sosai kuwa, ni na san haka.
Ya aka yi ka bambanta da sauran to?
Eh, dama ai tun da na fara shigowa, dama shi Adamu shi ya fara ɗora ni a wannan tsari. Ya ce mu fito da oddly odd news, labarai irin na ban mamaki, ban mamaki kuma sosai. Saboda tun yana Jamus muna yin waya da shi ya ba mu labari na ban mamaki, har na zo ni kaina mu je mu gani, kuma mu yayi amfani irin waɗannan labaran ban mamaki. Don ka san 10 ne na dare zuwa 10:30, wasu za su shiga bacci ransu a ɓace. Ka ji an ce ga wani mutum nan kunnuwa sun masa rana, zai waɗo daga bene hawa biyar, amma amfanin wannan kunnuwan nasa sun tare, sun hana shi waɗowa. Ka ji mutum ya yi dariya, ya yi nishaɗi, ya kwanta yana farin ciki, maimakon ya kwanta yana baƙin ciki ko jin haushin wani.
To amma misali, ko Munzali, mutane ba sa zuwa su ce ta yaya labarin haka zai kasance, a ce kamar anya labarin Munzali babu kamar ƙari, ko wasu ma har sai su ce ai labaran Munzali ƙarya ne?
Eh, sosai da gaske na haɗu da wannan abun. Ina ƙaramar hukumar Gwarzo, ina zonal information officer a Gwarzo. Akwai wanda suka zo suka same ni suka ce, gaskiya Munzali, mu labaranka ba mu yarda da su ba. Ya za a zo a ce kaza da kaza, mu wannan ƙarya ne. To wata rana a gabansu sai na buɗe abun nan kwamfuta ta, sai na buɗe, sai suka ga intanet, ga labarin nan, gashi abin, sai suka ce gaskiya ne, ashe mu ne ba mu sani ba, abin yana faruwa mu ne ba ma sani. To kaga daga nan na rufe wannan ƙofar. Kuma idan labaran ƙarya za mu bayar, ai akwai hukuma mai kula da gidajen rediyo ta ƙasa. Ai idan ta ji ana ba mutane ƙarya ma, ana gaya musu ƙarya, ai ita ma ba ta bari ba, ta ce lallai a rufe gidan rediyon nan, ba ƙarya muka taru mu gaya al'umma ba. Duk labarin da aka bayar za ga ƙarshe akwai wani darasi da muke so mutane su ɗauka.
Amma kamar dama can Munzali, kafin mutane su har wannan kafa ta intanet ta yawaita, wato kana amfani da ita ne wajen samo labaranka, ko kuma akwai mutanen da suke zaune a wasu ƙasashen suke baka labaran?
Sosai, ina amfani da intanet tun lokacin intanet bata zama jiki ba. Saboda idan na fara ma da baya, ai a gidan rediyon Amfani na Damagaram na fara aiki. Tun a can a wannan lokacin suna amfani da intanet, wanda a lokacin a nan ba ma amfani da intanet sosai. Tun a can na koyi amfani da intanet, wanda da na zo nan gaskiya na samu jin daɗi, wanda sai in zo in je in so abin nan data, a lokacin ma mutane duk ba su santa ba. Haka zan je in so, in zo in sa a jikin kwamfuta, in yi browsing ɗin abin da nake so in fitar da shi labarai. Sannan na biyu kuma wanda ya ƙara taimaka min, darakta na information na Kano a yanzu, Inuwa Yakasai. Don gaskiya Inuwa ɗauka na ma ike a lokacin a babur ɗinsa, mu tafi duk inda intanet take.
Mu zauna, ya yi browsing, ya ce ka yi browsing, mu yi, mu ɗauko, mu zo kuma ya nuna labaran in karanta. Alhamdulillah, na gode waɗannan mutane gaskiya matuƙa gaya a rayuwata.
Kamar Munzali zai iya cewa daga wace shekara zuwa wace shekara rahotanninka suka fi shura kuma suka shiga kunnuwan mutane har ya kasance ya zama kamar wani abu da za a riƙa zolayar al'umma da shi?
Eh, daga shekara ta 2006 ko in ce da takwas ne haka.
Zuwa.
Gaskiya zuwa har zuwa wannan lokacin. Tunda gaskiya a lokacin nan, gaskiya daga shekara ta 2009 haka, mutane da yawa in ba su ji ni a Taska ba, da yawa sai sun zo gida ma sun tambaya, ko su zo nan su yi wa Adamu takakkiya, su ce yaya lafiya, yau ba mu ji wani a Taska ba, me ya samu, me ya faru? Tun a wancan lokacin har zuwa muka zo aiki da Hajiya Maryam Baba Yara, ita ma Allah ya saka mata da alheri, ta ba da muhimmiyar rawa, ta taka muhimmiyar rawa wajen ganin yadda zan tafiyar da waɗannan ayyuka. Da yawa nakan ce mata ina tsoron wannan labarin, za ta ce har ga Allah ba ƙarya kai ba, tunda rubuto shi aka yi, ka yi kawai, babu komai. Na ji daɗin abin da wannan ta mun. Kuma haka ɗaya Umar Mai Rano, shi da kansa, shi wanda lokacin zai ce mun ga wani labari Munzali irin naku, ya kamata a yi don al'umma su fuskanta su wa'azanta a kai. A Gwarzo akwai yaron da ya abun nan ba su san na wajen ba, ne na yi musu ƙarya, sai suka ce Munzali Muhammad Hausawa Taskar Labarai. Gaba ɗaya sai suka barkace da dariya. Aka ce a to ai kai kana faɗa, ai ga Munzalin a kan. To waɗannan ne na sake wayan musu da kai da ƙarshe kuma suka gane sosai, suka zama ma 'yan uwana sosai waɗannan mutanen, kuma na ji daɗi wallahi.
Gashi yawaitar intanet ana ganin kamar ya taimaka wajen daina jin ka sosai a shirin Taskar Labarai, musamman irin labaran ka wanda kafin in ka kawo, kafin ka zo ma mutane sun ci karo da su, ko kuma a inda kake shiga ka samu labaran nan har yanzu ma abota yanar gizo ba su gama fahimtar gurin ba.
Gaskiya da nake shiga lalubo labarai, wasu masu aikin rediyo gaskiya ba su san irin waɗannan shafukan ba. In shafuka ne wanda tun a ƙasashen waje na san su. Za ga idan na cikin gida ne ma, za ga wani na Najeriya ne an yi shi, amma an sa shi ya tafi can ƙasashen waje, sai ka je ka ɗauko shi. Ai bincike ne abu.
To kamar wani labari ne Munzali zai ce shine labarin da ya fara yi ko ya fi ɗaga darajarsa aikin rediyo?
Idan ka ce wanda na fara yi daban, wanda kuma ya fi ya ɗaukaka daraja ta shi kuma daban. Gaskiya labaran da muka yi wanda ya fi ɗaukaka darajar mu da gani har Adamu Ibrahim Dabo bai wuce rahotannin da muka dinga yi ni da shi ba, yana ƙasar Jamus. Ya in tambaye shi ya ba da labari, mutane su ce kai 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 kai, wannan ya za a ce a yi haka? Ya su ji gashi can yana Jamus amma yana ba mu labaran sosai na ban mamaki, ban ta'ajibi. Wanda ba zan manta ba, akwai waɗanda suke nazari a jami'a a wancan lokacin, aka ta turo su nan a sashin Taskar Labarai, suna karɓar waɗannan rahotannin da muke yi da Adamu Dabo, suna tafiya da shi jami'a. Kaga wannan abun na ji daɗinsa, an yi nazari a kansa sosai wallahi.
Yanzu kamar a misalin da ka bayar, a ce mutum ya faɗo daga sama kuma kunnensa ya tokare shi.
Zai faɗo.
To Munzali, ta yaya za a ce mutum ya faɗo daga sama, Munzali, kunnensa kuma ya tokare shi?
Yawwa, to ai kaga yanzu da an faɗa sai mai sauraro ya ce to me zai riƙe shi daga sama? Wato mutum ne taga ce, ya zo zai fita ta tagar. To duk Allah ya sa duk jikinsa ya fita, amma sai Allah ya masa baiwa wasu faka-fakan kunnuwa. Kunnuwan nan su suka riƙe shi. Gashi nan a hoton tagar ƙarara aka zo aka nuno shi, wanda muna da hoton a nan, ga kunnuwan nan, gangan jikin tana can tana reto, amma kan da kunnuwan kuma suna makale, har sai da jami'an ceto suka zo suka ciro shi. Wannan labari ma na ji daɗinsa, kuma na yi shi ne cikin shekarar 2010. Na ji daɗin labarin nan, hotunan ma suna nan.
Kamar bayan shi na wannan kunnuwa, sai wani labari haka misali Munzali zai iya tuna shi ma makamancin haka da mutane har yanzu suke da shakku a ransa a kansa?
Sai wani labari da na je jamhuriyar Nijar, na je na samu a Arnatis. Ba ni na ga labarin ba, wani abokin aikin jarida su suka gani ya suka buga a jaridunsu na jamhuriyar Nijar. Arnatis abin ya faru da wani maraya wanda aka yi mashi kamar Allah ne ya nuna, uwarsa ta babarsa ta mutu, kishiyar uwa ta wahalar da shi, ta ɗauki dabbobinsa ta yanka ta siyar, ta hana shi ma naman.
Ƙarshen ta yana wani waje yana kuka, sai ya ga kamar nama, ba kama ba ne, nama ne sosai ya dinga zuban masa daga sama. Wanda naman har a laboratory a Nijar sun jarraba, an ce mai kyau ne. Yaron ya ci nama ya gaji har ya bar shi. Wannan labarin ni da kaina da na ba da na zo zan ba da shi, na ji jiga a jikina, ce wannan anya ba ƙarya ba ne. Wani babban ɗan jarida a jamhuriyar Nijar shi ya sake tabbatar mana da labarin cewa haka yake, an yi abun shi da kansa ma muka sa muryarsa na wannan yaro. Ina tunanin wannan labarin wallahi har zuwa yanzu.
Wannan labari ne mai matuƙar ban al'ajabi.
Eh, don su ma mutanen garin sun faɗa, suka ce inda ruwan, inda naman ya zuba ya kai yankin kamar filin da ake wasan ƙwallon ƙafa a wajen.
Ya ci.
Dan naman ya zuba da yawa. Mutane sun ɗiba da yawa. Kuma an ɗauka aka zo, ka san mutanen Nijar ba sa abu da ka. Sun je da shi har wajen gwadawa. Aka gwada kuma aka tabbatar cewa nama ne sahihi mai kyau ingantacce. Wanda uwa wannan kishiya ta zo tana kuka. Ka san Nijar gari ne kusan da suke kaso 99% musulmai ne. Suka zo suka dinga ba malamai, suka dinga gaya wannan mata lallai ta nemi gafarar Ubangiji, ta nemi afuwar wannan yaro, Allah ne yake fushi da ita. Kaga kuma an samu abu mai ɗorewa dalilin wannan labarin. Mata da yawa sun gyaru, sun daina cin zalin 'ya'yan kishiyoyinsu, sun daina wulaƙanta su.
Dama idan mutane suka ji labarin da kake kawowa, wasu akwai darussa, wasu kuma akwai ban ta'ajibi. To misali, kamar Munzali ya fahimci cewa yana da wani salo ne kamar da yake iya ba da labarinsa, tunda a salon harshen da kake ba da labarin ma sai a ji kamar abun ta'ajibin kamar kai kana gurin yadda kake bayarwa. Me sirrin?
Wannan na samo sirrin ne daga wani mai gida na ya rasu. Dan gaskiya shi ya horar da ni aikin jarida, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Dauda Malam Madu sunansa, ana ce mar David Ko. Ya rasu, ma'aikaci ne na rediyo Amfani a jamhuriyar Nijar. Wannan shi ya koya min irin waɗannan labaran. Shi ma in yana baka labari tamkar yana wajen ake yin sa. Da haka sai yake nuna min haka ya kamata ka dinga aikin labaranka. Kuma na yi, na ji daɗi wallahi.
Kamar a irin waɗannan labarai da kake kana al'ajabi, wane irin nasarori za ka iya cewa ka cimma aikinka na jarida?
Gaskiya na ci nasarori masu yawa. Inda nasarori ya kai ga a ce sashin koyar da harshen Hausa ya kiran ka, ya karrama ka, al'umma da yawa, ka fita daga Najeriya ka je duk inda ka je ka ji ana ai wane ne, kaga ana baka girma, a ai masu shirin nan ne na Taska, a kar mu ji mu a Taska, a kar mu haka dai irin waɗannan. Ni nakan ji daɗi idan aka mun haka wallahi.
To kamar ƙalubale fa haka ko wani cikas?
Eh, ƙalubale gaskiya ina haɗuwa da ƙalubale. Babban ƙalubale shine rashin kayan aiki. Fi sabilillahi babu kayan aiki. Wani lokacin kana so ka yi aiki dole sai dai ka haƙura. Gaskiya ba mu da kayan aiki wallahi.
To bari in ƙara mai da kai a cikin rahotannin da kai. Wanne za ka ƙara tunowa wanda shi ma kai in ka zauna yana baka dariya haka ko ya baka mamaki?
A cikin
rahotannin da kai a shekarun baya.
Da aka yi a shekarun baya. Gaskiya ni duk kusan labarin da na kai ko labarin da na yi jiya ma ya bani mamaki.
Wanne?
Wato mace ce guda ɗaya ta fito takara ta neman sarauta ta wani gari. Maza 70, ita ce kaɗai mace. Aka yi aka yi ta ce ba fa gudu ba ja da ba, ita ma sai ta nemi wannan sarauta tunda yankinta su ma suna da jinin su nemi wannan sarauta. Wannan labari ko da yaushe kaga dai kwanan nan na yi shi amma yana bani mamaki sosai.
Ta ci ko bata ci ba?
A ina fa ta ci, shi sakataren zaɓen da ya ce a'a ai su gaskiya ba za a ɗau mace ba. Yawwa, amma ta ce tunda dai yankinta sun sahale mata ta fito ta nema, ko ba za ta ci ba ta fito ta nema. Ita kuma ta burge ni, na ga ƙwarin gwiwarta, kuma profesa ce ta ilimi.
Ka ce kana gabatar da wasu shirye-shirye a wasu ƙasashe ko a gidajen rediyo a wasu ƙasashe bayan nan Najeriya. Kamar wane irin shiri ne haka?
Ina yin report na, ina turawa rediyo Amfani, sashen Hausa na rediyo da talabijin na Amfani da ke jamhuriyar Nijar. Sannan ina kuma turawa gidan rediyon Shukura da ke Damagaram shi ma a jamhuriyar Nijar duk rahotanni waɗanda abin da ke faruwa a nan jihar Kano ko Najeriya.
Yanzu meye fatan Munzali Hausawa?
Eh, fata na farko zan ce ina godiya ga shi Muhammad Umar Kai Gama Gaskiya dan mutum ne jajirtacce idan kai zancen fannin kaɗe-kaɗe. Dan ya horar da ni ya kuma nuna yadda za mu je mu samo mawaƙa da yadda za mu tattauna da su. Gaskiya Kai Gama ya taka muhimmiyar rawa a nan.
Kamar saboda yanayin rahotanninka yadda a baya ko kai da kanka sai ka ji yara sun ce Munzali in mutum ya yi ƙarya. Shin malamai ba su bi wani malami da ya taɓa zaunar da kai wanda bai taɓa kamar wanda ba ku taɓa magana ba haka ya ce rahotanninka kamar akwai ƙarya ka gyara, ko kuma ya ce rahotanninka suna cin karo da wasu abubuwa?
Ai kaga da a ce na haɗu an gaya mun cewa ƙarya, sama da zan kusa fa shekara 15 ina wannan abu. Za ku ai da tuni na daina yi. Wallahi kowane malami na haɗu da shi in dai ya fahimci abun, wallahi ƙarin ƙwarin gwiwa yake ƙara mun, ni ba abun nan ba, ni na gode Allah ƙwarin gwiwa na samu wallahi. Ba wanda yake ce mun ƙarya ne.
Ka fahimci yadda mutane ma'abota sauraron rahotanninka idan kana yi suke sheƙewa da dariya?
Sosai, akwai wanda ya zo yana da damuwa, matarsa da ciki za ta haihu. Wallahi yana jin wani rahoto na ya tuntsire da dariya, kuma Allah ya taimaka matar ta haihu lafiya lau, sai ya sa wa ɗan Munzali. To ai kaga wannan ma ai babban abu ne a sa sunan jariri saboda kai har nan rediyo izo ya gaya mana cewa ya sa ɗansa jaririnsa suna Munzali saboda ga abin da Munzali ya yi, suka ji daɗi kuma.
To in ka kawo rahoto a ƙarshe yadda kake faɗar sunanka yana shan bamban da na sauran abokan aikinka. Ko za ka gwada masu sauraro yadda kake kamar rufe rahotonka?
Wannan salo ne kuma. Dai kamar in rufe labari na da cewa to ya kamata dai hankalin mai yankan kaba ya koma garina Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Malam Munzali, muna godiya da aka bamu wannan lokaci, da fatan za ka koma gida lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske.